Wanda matashin malami ne da da yawa an san shi, kuma zai mana magana ne akan wato illan shaye-shaye, yadda za a kaurace wa shaye-shaye tsakanin matasa. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin hikimarsa da ikonsa ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Ubangiji ya sanya mana albarka a cikin dukiyoyinmu da 'ya'yanmu, ya sanya mana albarka a cikin garinmu. Zamanmu na yanzu zan fara buɗewa da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: "La ya'ti zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu." Babu wani zamani da zai zo face wanda zai zo bayansa ya fi shi sharri. A baya ba a san wani abu shaye-shaye ba, sai dai a ce wani mashayin giya ne da ɗan abin da bai taka, ko a ce ya sha zakami, ko a ce irin wayannan abubuwa. Amma yanzu ba karkara ba, ba kuma birni ba, abin ya watsu. Kullum ana wa'azi, ana nasiha, ana lurar da al'umma, amma har yanzu da kasan ana kunna wa abin wuta. Al'amarin ya tashi daga wurin maza ya koma har mata, shaye-shaye ake. Totalin ne, codeine ne, duka waɗannan abubuwan. Yanzu har akwai wani abu ma ice da ake sha, wanda abu ne wanda kai ka tabbatar in ka sha zai cutar da kai. Da haka ‘yan uwa, wannan ba musulunci ba ne, musulmi ba ɗabi'arsa ba ne. Musamman al'ummarmu na garin Zango, ba mu gaji wannan ba, ba mu taso mun ga ana yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko Allah da kansa ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Lalle abin koyi mai kyau yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarbiyya da ɗabi'a in kana so ka koya, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Aisha yaya ɗabi'arsa, ta ce me? Kana khulquhul Qur'an. In ka karanta Qur'ani, kana karantawa, kana bi da tadabburi, za ka fahimci yaya ɗabi'ar manzon Allah yake. Abin da ake so kowane musulmi ya ɗauka kenan, ya zamanto yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba ɗabi'a mu ce ba, ba ɗabi'an ɗan musulmi ba ne shaye-shaye da shan ƙwaya. Allah shi kiyaye. Mun riga mun sani kyakkyawan ɗabi'a, hatta Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yabe shi, ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Lalle kana bisa kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan tarbiyya. To yaranmu da samarinmu da 'yan matanmu a ina ne suka ɗauko wannan? Kana tutiyan kai musulmi ne, ɗan musulmi, jikan musulmi, me ya haɗa ka da ƙwaya? Musulunci ya zo da ya kare abubuwa guda biyar ne, daga ciki akwai mai hankali. Yaya mutum zai mai da kansa mahaukaci bayan da hankalinsa? Ya manta cewa za a tambaye shi game da hankalin da aka ba shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka jinka da ganinka da hankalin da aka baka. Ba daidai ba ne ba sam a samu samari a irin wannan lokaci, wato suna shaye-shaye ta hanyar ci ko sha ko ta hanyar shinshinawa, ka samu madarar su kudaye ko wani abu kamar haka. Daga ɗan musulmi ya sha yana tangan-tanga. A nan a tare da ni akwai wasu illoli na mashaya wanda na duba cikin wata littafi ya kawo kusan 51.
Na ciro mana guda 10 kaɗai, mu ce za mu yi amfani da su mu tattauna. Da fatan Ubangiji Ta'ala ya tsiratar da mu da mu da zuri'ar mu baki ɗaya. Wannan shaye-shaye yana da illa ƙwarai da gaske. A cikin littafin ya kawo tamna sahibuhu an ibada. Duk mutumin da ya ɗauki shaye-shaye zai yi wuya kula da ibada, zai yi wuya ka ga yana kiyaye sallah, ya yi ta yadda ta dace, yadda ake so, yadda manzon Allah ce sallu kama ra'aytumuni. Zai yi wuya saboda mai shaye-shaye, shi a ganin su ci gaba ne. Sannan bayan haka tana nisantar da shi daga mutanen kirki. Zai wuya ka ga yana zaune da mutanen kirki, sai dai mutanen banza. In abokai ne, za ka ga abokansu duka haka suke. As-sadiqu yu'athiru ala sadiqihi faqtar man tusadiq. Aboki yana tasirantuwa da abokinsa, abin da yake yi shi ke so shi ma yayi. Da haka wajibi ne a gare mu mu kula, musamman iyaye, dinga dubawa da 'ya'yanmu, shin dawa-dawa suke mu'amala. Amana ne a kanmu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanmu makiwata ne, kuma Allah zai tambaye mu kan wannan kiwon da aka bayar. Wal abu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal ummu ra'iya wa hiya mas'ula an ra'iyataha. Da uwa da uba, Allah sai ya tambaye su kan ɗan da aka ba su, ya suka yi, sun tarbiyyantar da shi. Don haka dole ne mu sanya ido da suwa suke tafiya. An ce anil mar'i la tas'al fa absir qarinuhu fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Idza kana dha khairin fa qaribhu tahtadi, wa in kana dha sharrin fajanibhu sur'atan. In kana so ka san halin mutum, kalli abokinsa. Ka kalli abokinsa ka gani, domin kowane aboki na koyi ne da abokinsa. In ka ga abokin mutum mutumin kirki ne, to kana iya cewa ya lallewa ne mutumin kirki ne. In ka ga abokinsa ba mutumin kirki ba ne, to dama abokin ɓarawo, Allah shi kiyaye, in ji Hausawa ko. Yana da kyau iyaye mu kula da kyau, ba za mu basu ba. Sannan shaye-shayen nan yana haifar da me? Rashin ladabi da biyayya ga iyaye. Uba zai yi magana, ɗa yana kallo yana mishi dariya. Raini a fiska za ka gani, babu girmamawa, babu mutuntawa, ya manta shi ne ya haife shi. Wanda ba mu taso dai a wannan garin mun ga haka ba. Alhamdulillah. Da wannan ne nake cewa muna godiya da iyayenmu, muna godiya da malumanmu, ga su a zaune, sun nuna mana tarbiyya, alhamdulillah. Don haka na baya, kar wani ya sake ya ɗauki wannan hanya, ba hanya ne mai fita ba. Ubangiji Ta'ala zai tambaye mu, yana kallon kowa kan abin da yake yi. Ce maza Allah ya ce, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Ka ribaci wasu abubuwa guda biyar kafin wasu biyar ɗin su zo. Daga ciki akwai mai shababaka qabla haramika. Ka ribaci ƙuruciyarka tun gabanin mai tsufa ya zo maka. Kana saurayi, kai da za ka iya tsaya ka kifa kai ka karanta Alƙur'ani, ka kula, ka zama mai ladabi da biyayya, mai manzon Allah ya ne aikata, kuma kai ne ka koma kana shaye-shaye, me za ta amfana maka? Ba abin da za ta amfana maka sai dai lalace. Shaye-shayen nan da kuke gani yana karye garkuwar jiki. Duk mutumin da ya tsiri shaye-shaye zai zama hatta a jikinsa ba da ƙarfi. Abu kaɗan zai tashi, in ka hankaɗe shi zai faɗi. Sannan tana haifar da mai ladabi na ƙarya. Sai dai ka ga yana ladabi da ya ga babba, in ya ga babban malami ko mai gari zai risina, ranka daɗe, yana gaisuwa, duk na ƙarya ne. Na ƙarya ne. Ba da gaske ba ne. Sannan tana haifar da mai zage-zage da faɗa duk Inda yake faɗa tana haifar da fushi. Ba ɗabi'ar musulmi ba ne, ba ɗabi'an da ya kamata mu siffantu da shi ba ne. Mu kula, mu kuma kiyaye. Ubangiji muke roƙo tsarkakan sunayensa, wanda idan aka kira shi da su yakan amsa, ya kare mu, ya kare zuri'armu. Allah ya sanya mu wannan gari albarka. Ubangiji ya ji kan iyayenmu. Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama. Gyare-gyare da haɗin kai da ake nema a wannan gari, muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kawunan wayannan bayin Allah, ƴan uwa da suka taso domin haɗa kan al'umma. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Lallai ya dace mu kula. Daga cikin abin da zan ƙara ba da shawara dangane da wannan, iyaye su kula, samari da suke tasowa, kowa yana neman aure. A zaɓi mar'atu saliha, a zaɓi kyakkyawan mata saliha mai tarbiyya. Yana cikin abin da zai taimaka ƙwarai da gaske wajen 'ya'yanka da za su taso, su taso na kirki. Daga cikin shawara na gaba, mu zamanto muna yawan addu'a. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Da ba don addu'o'inku ba, Allah bai damu da ku ba. Ba ruwan Allah da ku, addu'an da kuke yi ne. A wani wuri ya ce da ba don yara ba da dabbobi, da tuni an gama. Saboda haka wajibi ne a gare mu mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu gane zamani lokaci ne ke tafiya. Kwanan nan suka faɗa ko masana yanayin tafiyan duniya suka ce me? Duniya ta canza, tana gudu fiye da kima. Tana gudu fiye da kima. Yanzu ana so a canza tsarin tafiyan daƙiƙa. Da sai mun yi awa 24 ko? Ana iya dawowa da shi ya dawo 23. Saboda duniya tana gudu, ga mai hankali ya san ina muka dosa kiyama. Mu gyara ayyukanmu, mu dogara ga Allah, mu bi Allah, mu gyara tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula kada a sake yaro ko yarinya a ga ta kauce hanya kuma a batta. Wannan yana cikin ɗabi'armu. In har ni na gyaru, ko nawa ya gyaru, na kowa ma ya ɓaci. Ba haka ba ne. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Aikin shine mu haɗu gaba ɗaya, ya zamanto muna umarni da kyakkyawan aiki, ɗanka ne ko ba ɗanka ba, ja shi a jika, a nuna masa abin da ya dace. In yi ba daidai ba, a nuna masa. Mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya kare mu, ya kare zuri'ar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka, sannan kuma ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya sa wato wannan azumi da muka yi ya wuce, Allah ya karɓi ibadunmu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.